وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 22 ga watan ɗaya, watan Muharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, da yau din ita ce ranar 31 ga watan 8 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 75, wato shafi na 497. Muna kan tarihin babban tabi'i al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man, ko wato Abu Hanifa an-Nu'man, Allah ta'ala ya masa rahma. A baya mun ji cewa Imamu Abu Hanifa, in dai abin da ya shafi ilimi ne da kuma mantik da Allah ya bashi wajen magana, to inda zai nuna maka rairayi na ƙasa ko wannan fila ya ce maka zinari ne, yana da ƙarfin hujjar da zai gamsar da kai. So kaga irin wannan mutum, ina ga yana kare gaskiya, kaga gaskiya ta samu me? Ta samu gata. Za mu tashi wa min zalika aidan, ko? Mun ji a baya ya yi karan batta da wani ɗan Shi'a, mun je da ta kaya. Wa min zalika aidan, yana daga cikin gwagwarmaya ta Imamu Abu Hanifa, anna Jahma ibn Safwana ra'asal firqatil jahmiya. Wani bawan Allah da ake kira Jaham ibn Safwan, wannan Jahamu dan Safwan, malam, ya tsula tsiya, ya tafka bala'i a bayan ƙasa, ya haifar wa musulunci da matsala, musamman aka aiko shi ya jagwalgwala musulunci. Shine ya kawo aƙida ta cewa babu Allah, a kaikaice babu Allah. Shi Allah ba a cewa yana sama, baya sama kuma baya ƙasa. Allah baya gabas, Allah baya yamma, baya kudu, baya arewa. Don haka bai kaga ba shi kenan. E, ko ba haka ba? Baya sama kuma baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa. To ina yake? Kaga bai nan kenan. Ma'ana shine bai nan. Jama'a, muna gane wannan? Kaga Allah ta'ala yana ko ina, shine aqidar musulmi, yana ko ina da iliminsa. Ana ganewa? Ya daidaita bisa al'arshi da zatinsa. To shi Jahamu dan Safwan shi ya ɗauko wannan bala'i ya kawo. To amma ko a wancan lokacin to an samu waɗanda suka tare shi, wato shine shugaban wannan firka ad-dallatil mubtadi'a, ƙungiyar nan ta Jahamiyya, wanda wala Allah in Allah ba da dama a ɗan yi maganganu kan ƙungiyoyin nan da kuma yanda suka kawo matsaloli. Bari dai mu gani. Wa zari'u sharri fi ardil Islami, wanda wannan shine ya shuka sharri a ƙasar musulunci. Ja'a marratan Aba Hanifata wa qala, wani lokaci ya zo wajen Imamu Abu Hanifa yake cewa: laqad ataituka li ukallimaka fi ashiya'a hayyatuha laka. Allah shi gafarta malam, na zo wajenka in yi magana da kai akan wasu abubuwa da na shirya maka musamman. Me kenan? Muƙabala, ko ba haka ba? Tunda ya ce na zo in yi magana da kai akan wasu abubuwa da na shirya maka, bi ma'ana dai na zo in yi muƙabala da kai. Abu Hanifa wannan bai san Imamu Abu Hanifa ba. Faƙala Abu Hanifa, sai Imamu Abu Hanifa ya ce: alkalamu ma'aka arun, aiko babu aibu a duniya in tsaya magana da kai don baka isa ba. Ina fatan gane wannan. Aibu ne in tsaya magana da kai, ni in tsaya magana da kai, wannan aibu ne gare ni.
Wal khawdu fi ma tadhhabu ilaihi narun talazza. Mutum ya kutsa a irin fahimtar ka, to kamar ya kutsa kai ne a wata wuta mai tartsatsi. Ka ko ga abin da yake tartsatsi yana iya shafar ka. Ana ganewa? Don haka magana da kai bata lokaci ne. Faƙala Jahamun, sai Jahamu yake cewa kaifa hakamta alayya bima hakamta wa anta lam talqani min qablu. Kaga ya zo da falsafa. Ya za ka yi mun hukunci da abin da kai mun hukunci da shi, alhalin kai baka taba gani na ba, kai dai baka taba gani na ba, baka taba haɗuwa da ni ba, amma gashi ka man hukunci. Walam tasma'a kalami, kuma baka ji magana ta ba, baka ganni ba, haka ne, amma ban ji magana ka ba, to wannan akwai gyara. Faqala Abu Hanifa, Abu Hanifa ce laqad balagani anka aqawilu la tasduru an rajulin min ahli al-qibla. Maganganu sun zo min daga wurinka wanda ke kallon alƙibla bai irin wannan maganganu. Musulmi baya faɗin irin abin da kai kake faɗi. Ana ganewa? Malam, an daɗe ana yi. Duk wani fitsararre da za ka gani yau, malam, an yi wani irinsa. Eh, illa dai Bahaushe ce karan bana maganin zoman bana. Kowane zamani aka tada wani fitsararre, sai Allah ya tada wanda zai maganinsa. Eh, haka dai abin yake tafiya. Don haka yake cewa maganganunka ba dai mai kallon alƙibla ba. Faƙala Jaham, sai Jahamu ya ce a ta hukumu alayya bil gaibi, yanzu ni za ka yi wa hukunci da gaibu, abu ne fa da baka san shi ba. Faƙala Abu Hanifa, Abu Hanifa ce laqad shuhira zalika anka wastafada, abin da nake faɗa ya shahara daga wurinka kuma ya yaɗu. Abin da ni nake faɗa a kanka ya shahara kuma ya yaɗu. Wa arafatu al'ammatu wal khassa, al'amma mutanen gari kowa ya san ka da wannan magana, wal khassa malamai keɓaɓɓun mutane su ma sun san ka da wannan magana. A kaga shikenan, duk abin da aka ce kowa mutanen gari ya san ka da faɗan wannan magana, sannan malamai sun san kana faɗa, ai kaga magana ta ƙare, tunda ya tabbata kana faɗi. Eh, to kaji, fajazali an uthbitahu alayka bima tawatara anka, tunda magana ce ta labari mutawatiri, ya halatta in tabbatar maka da abin da ya zama mutawatir. Abin da ake cewa tawatiri ko da hadisi ne, ai wanda ya zo daga adadin da ba zai yiwu su haɗu akan ƙarya ba, adadi mai yawa wanda ba zai yiwu su ƙulla ƙarya gaba ɗaya yawan nan nasu a ce kowa ƙarya yake ba, bai yiwuwa. Shine tawaturi a taƙaice ai. Sai ce to maganar da ta zo game da kai magana ce mutawatira, don haka sai na tabbatar maka da abinka. Faƙala Jahamun, sai Jahamu ya ce ana la uridu an as'alaka illa anil imani. To sauran maganganun da na tsara don na aje su, yanzu zan tambaye ka ne kaɗai akan imani. Ai an gane, mu yi magana kaɗai akan me? Akan imani. Faƙala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce awalam ta'rif al-imana ila hadhihi sa'a, kai dama tuntuni baka ma san imani ba har zuwa yanzu, hatta tas'alani anhu, har gashi zaka tambaye ni akan sa. Dama kai da can baka san imani ba. Eh, aka ko wannan duka ne. Eh, da can gaba ɗaya baka taɓa sanin imani ba sai yanzu har ka zo ka tambaye ni. Faqala Jahamun bala, ya ce ƙwarai kuwa, walakin ni shakaktu fi nau'in minhu, na san imani amma akwai wani ɓangare da nake shakka a cikinsa. Faƙala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce ashakku fil imani kufurun. Shakka a imani kafirci ne. Jama'a muna ganewa? Kaga irin wannan, idan yanzu an ce mai aiki kaza kafiri ne, sai a ce ana kafirta mutane. Ai kaga shi ma cewa ya ashakku fil imani kufurun, ko ba ka ba? Ba lalle ba ne sai ka kira ƙungiya kaza ko a'a, ba lalle ba ne. Amma ka iya cewa duk mutumin da ya ce annabi ya yi mutu'a kafiri ne. An fahimta ai? Duk mutumin da ya ce ƙur'ani na da nukusani kafiri ne. Duk mutumin da ke zagin ummuna Aisha arne ne, domin raddun alallahi ne. Allah ya tsarkake ta ya ce ta ƙwarai ce, sai wani ya fito ya ce ba ta ƙwarai ba ce, yanzu ya yi raddun alallahi, war raddu alallahi kufurun.
Ana ganewa ai, wanda ya maida wa Allah magana ya zama kafiri. Jama'a muna fahimta? Saboda haka in mutum ya tsargu ne sai ya taba mu, sai a ci gaba da magana. Eh, ko ba haka ba? Amma ga yadda magana take, shikenan a tsaya haka. Ba wani kafurta mutane da ake yi. Kuma ma idan ana kafurta mutane kamar yadda suke cewa, me yasa mutanen suke kafurci? Su daina kafurcin mana. Idan ba kai kafurci ba, za a ce ka yi kafurci ba. Amma fa idan mutum ya yi kafurci, dole a ce ya kafurci. Misali irin aƙidar su Abdul Jabbar da irin 'yan haƙiƙa, ko ba haka ba? Shehin namu wane shi ma Allah ne, ba haka suke yi ba? Shehuwa da kaza shi ma Allah ne. Kaga duk wanda yake wannan da'irar ya yarda da wannan magana kafiri ne. Domin mu nan ba alloli ba ne, bayin Allah ne. Kullu man siwallah alam, duk wanda ba Allah ba taliki ne, bawa ne. To kaga wanda ya ce kowa Allah ne, malaminsa Allah ne, kaga me? Ya kafurta. Ba za ka ce 'yan ɗariƙa gaba ɗayan ku kafirai ba ne, ba zai yiwu ba. Sai dai ka ce wanda ya yarda da cewa kowa Allah ne kafiri ne. Ana gane ba? Wanda ya ce kowa Allah ne, malaminsa Allah ne, shi ma Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, to wannan magana kafirci ce. Jama'a muna ganewa? Wanda ya nuna wani malami, kuna ganin bidiyo, ce wanda bai san Tijjani ba gashi zaune, wanda bai san Annabi Muhammadu ba gashi zaune, wanda bai san Allah ba to ga Allah zaune. Bidiyon yana ne yana yawo, ina ga duk kun gani. Kaga wannan ya wannan, kai da kai shiru ana nuna ka ana ce ma Allah, domin asum turidan kai ma kafirin ne. Wanda yake wurin ma ya ci gaba da zama, shi ma ya kafurta da wannan kafircin, domin ya yarda da abin da ake. Tunda Allah ya ce idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Doka ce kada ku zauna tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairihi, har sai sun bar wannan magana ta kafirci sun shiga magana mai kyau. Idan ba haka ba kuka ci gaba da zama da su, innakum idan mithluhum, yanzu kun zama ɗaya. Ana ganewa? Menene mithluhum? Bi ma'ana kun kafirta kamar yadda suka kafirta. Jama'a muna gane wannan? Akwai abubuwan da wannan kafirci ne kai tsaye, amma wani bai ma san me ake yi ba. Shi abin da ya ɗauka ɗariƙa zikiri, ka ce ɗan ɗariƙa kafiri ne gaba ɗaya, wannan kaga ba haka ba ne. Magana ba haka ba ne kuma ba daidai ba ne a da'awa. Amma irin waɗannan iya abubuwan sai ka fito da su. Ko da ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani sau kaza, kaga sai ka ce wannan magana kafirci ce. Jama'a muna ganewa? Nuna wani abu cewa ya fi Alƙur'ani, ko da an fake da falsafa an ce ya fi Ƙur'ani falala ne, falala shi ma kafircin ne. Ba wani abin da ya kai Alƙur'ani falala bare fi shi. Ana ganewa? Duk ta inda aka bullo aikin za ka yi magana sai ka tsaye a nan wurin. So kaga da haka yake cewa ashakku fil imani kufurun. Kaga bai ce anta kafirun ba, me ya ce? Ashakku fil imani kufurun. Da haka idza shakakta fil imani fa anta me? Kafirun. Lisanu halihi yaqul. To kaji. Fa qala Jahamu, sai Jahamu ya ce la yahillu laka an tasimani bil kufri. Kaga ya gane an jefe shi ko? Baya halatta ka siffanta ni da kafirci illa idza sami'ta minni ma yukaffiru, sai ka ji abin da zai kafirta ni. Haka shi ma dan gari ne, ya karanta falsafa. Faƙala Abu Hanifa ya ce sal amma badalaka, yanzu an baka dama tambayi duk abin da kake so ka tambaya, yi tambaya. Faƙala Jahamu, Jahamu ya ce akhbirni an rajulin, ba ni labari akan wani mutum a rafa Allah bi kalbihi, wanda ya gane Allah da zuciyarsa, ya san Allah Allah ne. Ana ganewa? Ya fahimci waye Allah da zuciyarsa. Wa alima annahu wahidun la sharika lahu wala nid, ya gano cewa Allah ba ya da abokin tarayya kuma Allah ba ya da kishiya. Ya san haka a ina? A zuci. Wa arafahu bi sifatihi, ya san Allah da siffofinsa. Wa annahu laysa kamithlihi shay'un, ya san cewa Allah babu irinsa, ba abin da ya kama da Allah, ba abin da ya yi daidai da Allah. Ya san Allah a zuciyarsa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya kuma ba shi da kishiya. Ya san siffofin Allah yadda ya kamata, ya san Allah babu wanda ya kama da shi ko daidai da shi. Thumma mata, sai mutumin nan ya mutu. Walam yu'linil imana bi lisanihi, kawai bai faɗi imani da harshensa ba.
Bi ma'ana bai yi kalmar shahada ba, amma fa ya san Allah ɗaya ne kuma ya yarda. Ana ganewa? Ya yi imani Allah ɗaya ne a zuciyarsa. Wannan mutum da ya mutu bai furta kalmar shahada ba, afa ya mutu mu'minan am kafiran? Subhanallah. Ya kaga wannan sai ka yi taka tsantsan ka shiga. Duk ta inda za ka bullo, malam ya riga ya gama kulle kulle, ya kulla abin da ya kulla. Ba kowa ne zai iya fita daga irin wannan ba. Kuma ni shawara ta ga ɗaliban ilimi, da an kunso abin da aka kunso aka jeho maka, ka ce a yi haƙuri zan tambayi malamai, saboda mai ahalari ya ce wa yas'alal ulama, to zan tambayi malamai. Ce ashe ma jahili ne kai? Ce a dama ni jahili ne. Eh, shikenan, ni a jahili ne sosai kuwa, jahili ne. A tsaya haka shi ya fi ma ya sarƙe ka ya tura ka inda za ka fitowa. Ana ganewa? Zan tambayi malamai. Kai ka san me wannan magana? Ya san abin da yake faɗi. Ya karanta abin da kake akai da abin da kake yi. Eh, faƙala Abu Hanifa, sai Imamu Abu Hanifa ya ce ya mutu kafiran. Wanda ya san Allah da zuciyar shi nan, ya san Allah ɗaya ne bai da abokin tarayya bai da kishiya, ya san siffofin Allah, ya san Allah laisa ka mislihi shay'un, amma ya ƙi faɗan kalmar shahada da baki, ya mutu kafiran. Wannan zai mutu ne a kafiri. Ana ganewa ai? Kalma da kalma. Ai ka yana daga cikin inda ake fama da yan bid'a irin akan Abu Talib, baffan Annabi. Eh, wanda ga hadisi cikin Abu Dawud, saboda Allah jama'a, wanda ɗansa yake cewa inna ammaka shaykha dalla kadamata. Ɗansa Aliyu ɗan Abi Talib ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzan Allah, inna ammaka shaykha dalla kadamata, baffan kaɓataccen tsohon nan ya mutu. Wannan musulmi ake siffantawa? Baffan ka ɓataccen tsohon nan ya mutu. An ga kalmomin. Annabi ya ce idhab fawari abaka. Annabi bai ce a mai sallah ba, kun bai mai sallah ba, amma kuma musulmi ne in banda inhirafi a aqida. Annabi ya ce je ka binne babanka, idhab fawari abaka, je ka birna babanka. Inda sallah za a mai, wa zai mai sallah? Banzan Allah. Idan da yana musulunci, Annabi zai bari a je jana'izar shi ba shi, kuma a hannunsa ya girma? Ya ce ka je ka binne babanka, thumma la tuhdithanna shay'an, kar ka ce komi hatta ta atiya ni, in ka gama ka dawo ka same ni. A dai binne shi a dawo. Bai ce ka tattara mutane ba, je ka binne babanka. Hadisin yana na hadisi na 2700 da yan kai cikin Sunan Abi Dawud. Ya jama'a, sai kai yau ka zo babu isnadi, wallahi musulmi ne. Kololuwan abin da suke kawo yan bida'a, suna kawo wannan waƙen da yake cewa shi Abu Talib ne yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam laqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Wannan kawai ya ishe ni. Wa laqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Dama kai Annabi Muhammad kenan ko mai gaskiya ne tunda kuma ka kasance amintacce ne. Wannan ai yabo ne. Ashe duk da kafiran Makka musulmai ne, ko ba haka ba? Ko da Annabi ya zo ya tara su a dutsen Safa, me kuka sani game da ni? Suka ce mutum mai gaskiya, mai amana, mun san ka a mai gaskiya, mun san ka a mai amana. Wannan kalma ta shigar da su musulunci. Shi ma wannan cewa yayi walaqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Eh, kuma da aka ce ya am ka ce la ilaha illallah kalimatan ahtajju laka biha indallah, me ya faɗa? Ya ce laulal malam wal masabbaba, ba dan zargi da zagi na yara ba, da ni ma ka same ni mai sauƙi a miƙa wuya. To amma saboda me? Abin da kawai in mutu a addinin kakanni. Kuma aka yi mutu a addinin kakanni, saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Kuma ai ba shi kaɗai ba ne, annabin Allah nawa ne mahaifinsa ya musulunta ba, kamar Annabi Ibrahim, washi ma suka ce ba baban shi ba ne, bayan Allah ya ce baban shi ne. Yanzu kai da Allah ya faɗi gaskiya? Annabi Ibrahim ya ce babansa Azara, kalma da kalma, babansa Azara, a tattakhidhu asnaman aliha, ko ba haka ayat take ba? Ba li abihi Azara.
Ko mu ce ai ba baban shi ba ne. To wane ne? Eh? Ina hadisin da ke nan, abin nan ingantaccen hadisi, ranar tashin alkiyama Annabi Ibrahim zai ce, ya Allah, ka ce ba za ka tozarta ni ba ranar tashin alkiyama, ga babana kuma gashi gashi. Allah ta'ala ya ce duba, sai Allah mai da shi kura, baban sai Allah mai da shi siffar kura. Saboda an ce ita ce ahmaqul hayawan, dabba mai wauta, sai Allah mai da shi kura. Ya duba ya ga bai ga baban shi ba sai kura, ɗauki kura a sa wuta. Wannan ingantaccen hadisi ne. Duk wannan ya za a yi? Ba yadda za a Allah ya kai mushriki aljanna, saboda ya alkawarin sai ya kona mushriki. In dai mutum ya shirka da Allah, to sai ya shiga wuta. Ana ganewa? Don haka ita gaskiya guda ɗaya ce. Imamu Abu Hanifa yake ce mushi ya mutu kafiran, zai mutu kafiri, wa yakunu min ahalin nari, kuma zai shiga wuta, idza lam yusarrih bi lisanihi amma arafahu bi jananihi. Matukar bai furta ba bi lisanihi, da harshensa, amma arafahu bi jananihi, abinda ya sani da zuciyarsa. Ba ya san Allah da zuciya ba, in dai bai furta ba, bai faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, to zai shiga wuta. Abu ɗaya ne zai hana shi shiga wuta, malam yamna'ahu min at-tasrihi bil lisani mani'un. Matukar ba a samu wani abu ba ya hana shi furtawa, ya iya samun kansa a cikin kafirai, in ya furta zai samu matsala, to sai ya bari a zuciya. Kaga wannan yana na a musulminsa. Ana ganewa ai. Amma wanda babu wani dalili ya ƙi ya furta ne, to wannan kaga ya mutu kafirin. Faƙala Jahamun, sai Jahamu ya ce, kaifa la yakunu mu'minan? Kaga yanzu abu ya koma jayayya ko? Da tambaya ce zai yi. Kaifa la yakunu mu'minan wa qad Arafa Allah haqqa ma'rifatihi? Mutumin da ya san Allah matuƙar sani, to ya za a ce bai zama mumini ba kuma? Ta yaya? Ya fa san Allah. Faƙala Abu Hanifa, in kunta tu'minu bil Qur'ani, idan kai din ka yi imani da Qur'ani, ka yadda da shi, wa taj'aluhu hujjatan, kuma ka yadda da Alqur'ani a matsayin hujja, kallamtuka bihi, to zan yara maka yaran Alqur'ani. Ana ganewa? Zan ma magana da Alqur'ani. Wa in kunta la tu'minu bil Qur'ani, idan kuma kai baka yadda da Alqur'ani ba, wala tarahu hujjatan, kuma baka ganin Alqur'ani a matsayin hujja, kallamtuka bima ko bima nukallimu bihi man khalafa al-islama, zan ma magana da yaran da muke magana da wanda ya saba musulunci, kafiri kenan ko? Yauwa. Kaga yanzu shi ma Imamu Abu Hanifa ya tattara shi, ya tattaro shi, ya aje shi a wata kwana, ya zaɓi inda zai bi. In ka yarda da Qur'ani, mu yi magana da Qur'ani. Idan baka yarda da Qur'ani ba, zan ma yaran da kake ji, zaɓi ɗaya. Yaya? An riga an zo lungu. Qala Jahamun, bal u'minu bil Qur'ani wa aj'aluhu hujja. Jahamu ya ce na yarda da Qur'ani kuma ina mai da Alqur'ani a matsayin hujja, ba dai da wata hujja da ta wuce Alqur'ani. Ana ganewa? Faƙala Abu Hanifa, sai Imamu Abu Hanifa ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala al-imana bi jarihatayn ithnatayn. Farko ina so ka gane wani abu. Allah ya sanya imani yana da gabbai guda biyu, yana da fuka-fuki guda biyu. Fiffike na farko bil qalbi, fiffike na biyu wal lisani. Eh, ka san ba tsuntsu da zai tashi da fiffike ɗaya, zai yiwu? Yawwa. Ɓangare ɗaya zuciya ta yadda, ɓangare ɗaya harshe ya furta. La bi wahidatin minhuma, ba da ɗaya daga ciki ba, don ba a karɓa daga ɗaya daga ciki. Ana gane? In dai imani ne, ba a karɓar shi da ɗaya daga cikin waɗannan gaɓoɓi. A ce wannan ya yarda da baki kaɗai, to munafuki kenan. Wanda ya imani da baki kaɗai ya zama mai munafuki kenan. Wanda ya yarda a zuciya bai furta ba, kaga bai musulunta ba, yana nan a kafirinsa. Eh. Wa kitabullahi wa hadithu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tafihani bi taqriri dhalika.
Littafin Allah Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suna cike da hujjojin da suke tabbatar da magana ta, in ji wa Imamu Abu Hanifa, cewa imani ba a karɓar shi sai da mai gabansa guda biyu, harshe, zuciya. Ko ka ce zuciya tunda shine farko, sai harshe. Ƙala ta'ala, ya ce ga aya ma. Allah ta'ala yana bayani akan kiristocin gaskiya. Allah yana magana akan kiristoci na gaskiya, ko ka ce ahalul kitabi, mabiya Annabi Isa na gaskiya. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka saurari Alqur'ani, abin da aka saukar wa manzo Annabi Muhammad, tara a ayunahum tafidu min ad-dam'i, take zaka ga idanunsu na kwararar da hawaye, mimma arafu min alhaqi, saboda abin da suka sani na gaskiya. Kaga shi ma arafal haqa, ko ba haka ba? To su ma waɗannan araful haq, mimma arafu min alhaq. Yanzu kaga nan sun yi daidai, ya san gaskiya, sun san gaskiya, ko ba haka ba? Mutumin da yake magana cewa ya san gaskiya, to su ma waɗannan da suka ji Ƙur'ani sai suka ji gaskiya. To ya na rabbana, kaga mahallu shahid. Bayan sun ji gaskiya ɗin, to ya na sai su buɗe baki su ce, kaga suna aiki da mai da bakinsu. Ya na sai su ce rabbana amanna, ya Allah mun yi imani. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ashe kaga sai an samu mai abin nan i'tiqadun fil qalbi, sai kuma nutuqun bil lisan. Kaga wannan nadaqu bil lisani, nadaqul imana bil lisan, nadaqu bil lisan. Yaquluna, suna cewa rabbana amanna, ya Allah mun yi imani, faktubna ma shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin masu shaida. Wa ma lana la nu'minu billahi, shin wai me ya same mu a ce ba za mu yi imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min alhaqi, me zai sa ba za mu yi imani da abin da ya zo mana na gaskiya ba? Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, mu yi kwaɗayin Allah ta'ala ya tuwon bil lisani ya zo. Allah ta'ala sai ya ba su saboda abin da suka faɗa, faɗan ne ya sa Allah ya ba su jannatin tajari min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Wa zalika jazaa'ul musinina. Jama'a, mun gane karatun? Menene mahallu shahid? Yaquluna shine mahallu shahid, ko ba haka ba? Sannan kuma nan fa asabahumullahu bima qalu. Me Imamu Abu Hanifa yake so ya tabbatar? Cewa dole itikadun fil qalbi la yakfi, sai an ƙara nashi bin nutuqi, bin annutuqi bil lisani kenan, ko sai an samu wato furuci da me? Da harshe. Kaga wancan ya ƙuluna, kaga sun yi furuci. Bima qalu, Allah ya tabbatar da sun yi me? Sun yi furuci. Fahum araful haqqa bi jananihim, waɗannan kiristocin ai sun san gaskiya da zuciyarsu. Wa nataqu bihi bi lisanihim, amma sun furta la ilaha illallah da harasansu. Fa adkhalahumullahu bima qalu jannatin, sai Allah ya shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar. To kaga wannan kenan. Wa qala ta'ala, ai kaga wannan hujjar ma ta ishe mu ko? Amma tunda malam ya kawo, to bari mu karanta. Amma waccan ɗayan ma ta gamsar da mu, sai dai mu tsallake mu yi gaba. In dai mutum zai gamsu, to ya gamsu. Bima qalu, kaji Allah ta'ala ya ce qulu, ka gana ma umarni akai. Ko da ka yarda da Allah, Allah ya ce qulu amanna, ku faɗa ku ce kun yarda. Kaga shikenan an zo kankat kenan. Qulu amanna billahi, ku ce kun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ila Ibrahim. Sannan mun yi imani da abin da aka sauka mana da abin da aka sauka wa Annabi Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa, abin da aka ba Musa da Isa duk mun yadda. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, mun yadda da abin da aka ba manzanni daga ubangijinsu. Idan ka karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, amanar rasulu wal mu'minuna, amanu kenan. Ana ganewa? Manzo ya yi imani, muminai ma sun yi imani bima unzila ilaihim. Ina fata an gane wannan, sun yadda. Kaga wannan imani. Sannan kuma in ka bi ayoyin zaka je ya na rabbana amanna, ko ba ka ba? Suna cewa ya Allah mun yarda, ya Allah mun miƙa wuya.
Fa amarahum bil qawli, nan ne Allah ya umarce su da cewa sai sun faɗi. Walam yaktafi minhum bil ma'rifati wal ilmi, Allah bai takaita su a wajen sani ba da ilimi ko? Wannan hujjoji daga ina? Daga Qur'ani. To sai ga hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ce la ilaha illallah za ku rabauta a lahira. Ai magana ta gare. Annabi bai ce ku kudurta la ilaha illallah ba, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Wanda bai ce ba fa shikenan ba zai rabauta ba. Ya ce babbansa, ya am qul la ilaha illallah, ya am qul la ilaha illallah. Sauran mutanen duniya annabi ya ce qulu la ilaha illallah. Da annabi ya je duba matashin nan ma ba yahude ko, annabi ya ce mishi me za ka ce? Ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yaro yana son faɗi, yana tsoron baban shi, da yake baban bai so su shiga wuta tare, sai ya ce a tsaye Abul Qasim. Yaro yi mai da'a, annabin gaskiya ne, mu ma hassada ce kawai da faɗa da shi. Yawwa, hassada ce kawai, yawwa, yar gado ba. To kaji inda ya ba yahude ya ce a tsaye Abul Qasim, yi mai da'a. Yaro ko ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda ya faɗi wannan kalma, annabi ya fito yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsiratar da shi daga wuta. Da bai faɗa ba da wuta zai shiga. Ko ba haka ba? Ashe wanda bai faɗi la ilaha illallah ba ina zai shiga? Wuta zai shiga. Malam, idan mutum na so ya karɓi gaskiya zai karɓa. Idan mutum baya so ya karɓi gaskiya, kowace menene, walau ja'atuhum kullu ayatin, duk wata aya da za ka kawo ba za su yadda ba. Hadisin gaba, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya khruju minan nari man qala la ilaha illallah. Wanda yake da la ilaha illallah a nan duniya lafiyayya har ya tafi da ita lahira, amma saboda sabo da katobara ya shiga wuta, to wata rana zai zo ya fita. Ana ganewa? Saboda yana da me? Yana da ajiya ta la ilaha illallah. Man qala, ya faɗa, wanda ya faɗa kenan, wanda bai faɗa ba fa ba a maganar shi. Falam yaqul yakhruju minan nari man Arafa Allah. Annabi bai ce wanda ya san Allah zai fita a wuta ba. Annabi ya faɗa haka? Bai faɗi ba. Walau kana alqawlu la yuhtaju ilaihi, inda ba a buƙatan magana, inji Imamu Abu Hanifa, ya ce wa yuktafa bil ma'rifa, kawai an gamsu da dan ka san Allah min dunihi ko lakana iblisu mu'minan. Ai da shedan ma mumini ne. A dan ya san Allah, ya ma fi ka sanin Allah. Shedan ba sosai ma ya san Allah. To bari ma ka ji. Li'annahu arifun bi rabbih, domin shaidan ya san ubangijinsa. Fa huwa ya'lamu, shi shaidan ya san cewa annahu huwa allazi khalaqahu. Shaidan ya san Allah ne ya halice shi, ya san haka kuma ya faɗi haka. Wa huwa allazi yumituhu, shaidan ya san cewa Allah ne kaɗai zai kashe shi. Wa huwa allazi yab'athuhu, shaidan ya san Allah zai tashe shi. Wa huwa allazi aghawahu, kuma Allah ne ya batar da shi. Ai kaga wannan hujja ce. Shaidan ya san haka, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗi ala lisanihi ko khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Kaga ya ce khalaqatani, shaidan ya yarda Allah ya halicce shi. Sanin shaidan cewa Allah ya halicce shi, wannan sanin ya sa ya zama mumini? A'a. Sanin shaidan cewa Allah ya halicci Annabi Adamu, sani kadai ya mai da shi mumini? A'a. Da kuma faɗin Allah rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun, inda shaidan yake cewa ya Ubangiji ka jinkirta min zuwa ranar sakamako. Kaga kenan shaidan ya yarda akwai ranar sakamako, har ma ya yarda da ita, ya santa kuma ya yarda da ita ko? Sannan kuma ya roƙi Allah ya jinkirta mai, domin in ba Allah ba, ba mai iya jinkirta mai. Ashe shaidan ya san Allah, amma duk da haka kahiri ne, kuma haka Allah ya ce mishi kafiri ne. Ya san Allah amma kafiri ne. Kenan sanin Allah kaɗai bai maida ka mumini, sai idan ka me ka faɗi cewa ka yarda da Allah da bakinka. Da ma inda shaidan yake cewa fa bima aghwaytani, ya Allah batar da ni da kai, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan musu dako a duk wata hanyar kama daidaiciya, sai na batar da su duk inda na san za su bi su je aljanna, Zan yi dako a wurin in fisge su, in raba su da wannan hanya. To kaga ya yarda cewa Allah shine ya kau da shi daga daidai. Walau kana ma tazumuhu sahihan. Imamu Abu Hanifa ya ce ma wannan wato Jahamu dan Safwan, da abin da kake faɗi ya inganta, lakana kathirun min al-kuffari mu'minina bi ma'rifatihim li rabbihim. Da da yawa daga cikin kafirai ai mu'minai ne, da yawa daga cikin kafirai ai da mu'minai ne, domin sun san Ubangiji, ma'a inkarihim lahu bi lisanihim, tare da cewa sun yi inkari da mai da harshen su. Fa idza da menene rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu dina falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Sun yadda da rububiyya, waye sama Allah, waye ƙasa Allah, waye ku Allah, waye kaza Allah. Idan an zo bauta fa duk sun yadda da rububiyya, amma uluhiyya nan suka faɗi. In an zo bauta to nan ne sai su ce inna menene muna bauta musu ne liqarribuna ko ila Allah zulfa, don su kai mu kusa ga Allah. Allah ta'ala yayi bayani akan kafirai, ya ce wa jahadu biha, sun yi musunta ita wa la ilaha illallah. Ana ganewa? Kafirai sun yi musun wannan kalma. Wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa, ransu ta yadda. Allah da kanshi ya ba da shaida cewa waɗannan kafiran da suke jayayya da annabi to suna jayayya da la ilaha illallah, amma fa sun yadda a zuciya. Istaiqanata anfusuhum. Me yasa suke jayayya da annabi? Allah ce zulman wa uluwan, saboda zalunci da kuma girman kai. To kaji da kaga ai daga cikin abin da suke cewa a ulqiya alaihi dhikru min bainina, ko ba suke ilaihi dhikru, haka shi za a ba annabtaka mu abin mu, bal huwa kadhabun ashir. Yayi kadan she laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ina ma da qur'anin nan an ba wani babban mutum ne a Makka ko a Daifa, amma wannan shi za a ba. Kenan suna ganin shi bai cancanta ba. Sun yadda kuma abin haka yake, amma wanda ya kawo saƙon ne suka ga yayi musu kaɗan. Ana ganewa? Ashe kaga matsalar ga inda ta taso. Allah da kansa ya ce kafiran nan sun yadda da la ilaha illallah, amma ba su furta ba ne. A zuciya sun yadda, a baki a wajen furtawa sun yi musu, don haka suke kafirai, kuma in sun shiga wuta ma ba fita. Falam yaj'alhum mu'minina bistiqanihim, Allah bai sanya su mu'mine ba domin suna da yaƙini. Wa inna ma addahum kafirina, Allah ya ƙirga su a matsayin kafirai li juhudi alsinatihim, saboda harshe ya musa. Idan harshe ya musa, mutum yana na a kafirinsa, saboda ai harshe bai faɗi ba. Wa madha Abu Hanifata yatadaffaqu ala hadha nasaqi taratan bil Qur'ani wa ukhra bil hadisi. Haka dai Abu Huraira ya ci gaba da kutsawa ta irin wannan hanya, wani lokaci ya kawo aya, wani lokaci ya kawo hadisi. Ba wai fira ce gaba ɗaya aka kawo mana ba, an ɗan ɓantalo mana ne. Ai ana ganewa. Wani lokaci ya kawo aya, wani lokaci hadisi, hatta badal inhiyaru wal khidlanu ala wajhi Jaham, har sai da zubewa da ainihin rugujewa ya bayyana a fuskar wa Jaham ibn Safwan. Da ya ji wannan ruwan hujjoji, ya ji ruwan ayoyi, ya ji ruwan hadisai, sai gashi kawai jikinsa ya yi sanyi. To kaji Abu Hanifa ai murucin kan dutse. Baka fito ba sai da ka shirya. Kware kuwa. Abu Hanifa ya mai rugu-rugu. Wan salla min bayni yadai Abi Hanifa ta huwa yaqulu, nan ya samu ya kwaci kansa, ya kubce daga hannun Abu Hanifa. Ba dai kai ba malam, laqad azkartani shay'an kuntu nasiyahu. Ga bata mala, ka tuna min abin da ni na manta, wasu arju ilaika, zan dawo, bari dai zan dawo mala. Kaga bai yadda ba, bai yi imani ba. Malam, ka tuna min abin da na manta, bari dai ka gani zan dawo, za mu ci gaba da ainihin karawa. An riga an rushe shi. Summa mada ila gairi auda, da ya samu ya kubce, to dai tarihi ya nuna bai dawo ba, har yanzu ana jiran shi, bai dawo ba. A to wa min zalika aidan, a to ai koda ya mutu ba akwai yaransa ba, to shi ma Imamu Abu Hanifa akwai yaransa, ko ba haka ba? Ya dawo zai tadda yara almajiran Imamu Abu Hanifa suna nan masu irin aƙidarsa, waɗanda za su yi mai ruwan ayoyi da hadisai, suna nan zaune. Yana daga ciki anna Aba Hanifata laqiya ta'ifatan min al-mulhidina. Abu Hanifa Wata rana ya yi karan batta da wata jama'a ta mulhidai. Ba sai na yi dogon bayani akan mulhidai ba. Su ne masu cewa ba Allah kwata-kwata. Masu cewa ba me? Ba Allah. Eh, wannan sun yi yawa cikin 'yan boko a yanzu. Ana ganewa? Ana samun su cikin 'yan boko da ba wanda ba 'yan bokon ba. Alladhina yunkiruna wujudal khaliq jalla wa, wanda suke musun cewa ba Allah. To wata rana sai tsautsayi ya kawo su hannun Imamu Abu Hanifa. Eh, to kaji ya ce ma taquluna fi safinatin, haka ne ko? Mashhunatin bil athqali. Iya ku masu cewa ba Allah, to ku bar labarin jirgin ruwa wanda gashi kuna gani ko kuma kuna tabawa, jirgin ruwa da ke makare bil athqali da kayan nauyi. An zuba kwantinoni, an zuba kaya ko jirgin ruwa. Mamlu'atin bil amtiati wal ahmali, tana cike da kaya da abubuwan da ta kwaso dankare. Ai ana ganewa, jirgin ruwa dankare da kaya. Kada ahatat biha fi lujjatin ko fi, wato fi lujjatil bahari amwajun mutalatifa. Sannan a cikin teku, wato ya me ake cewa, igiyar ruwa mai dukan juna ya kewaye da wannan jirgi. Kasan ai idan aka ce jirgin ruwa ga igiyar ruwa, malam sai gwani, ba kowane matuƙi ne zai tuka jirgin ya kai shi wani wuri ba. Eh, ko irin ƙananan kogi da muke da su masu ɗan murabba'i biyu ko uku, duk wanda garin su akwai abin nan kwale-kwale ana fito ya san wannan magana. In dai ana fito to ya san cewa akwai inda in ruwa ya kawo sai dai wani da wani. Eh, yara za su haƙura ne masu aikin su yi. Eh, sai wani da wani, kuma shi ya san ta ina zai yanka jirgin a ƙetare saboda yau da gobe. Eh, to shi ne yake tambayar su, jirgin ruwa ne makare da kaya, gashi yana cikin jirgin, yana cikin teku, tekun kuma ga ainihin igiya na dukan juna, duk sun kewaye jirgin gabas da yamma, kudu da arewa, jirgin yana tsakiyar igiyar ruwa. Wa asafat biha riyahun atiya, iska mai ƙarfi ta tunkari wannan jirgi. Ghaira annaha dhallat tajri hadi'atan fi tariqiha albarsuma. Sai dai abun mamaki, in ji wa yake wannan magana? Imamu Abu Hanifa ya ce abun mamaki, ga jirgin ya ci gaba da tafiya yana bin hanyarsa da aka tsara mashi. Wa tamdi mutma'innatan, jirgin yana tafiya cikin natsuwa ila ghayati hal ma'luma, zuwa ga inda yake so ya je, amma min ghairi tirabin wala khalalin wala inhirafin. Jirgin nan baya girgiza, babu wata matsala, ba karkata, kai tsaye kawai ya miƙe ya tunkari gaba. Ana bayyana jama'a, jirgin ruwa cike da kaya, ga iska, ga igiyar ruwa, amma jirgi yana tafiyarsa. Walaisa ala zahariha mallahun yuhkamu sairaha, jirgin nan ba ya da matukin da yake tuka shi, kawai jirgin ne shi kadai. Eh, a wa jirgin ruwa lodi a Legas ko daga Turai a turo shi Legas cikin igiyar ruwa da ruwan sama da iska, ya taho ba mai tuƙi, ba kowa ciki. Eh, me zai hana? Au ko haka ne ko? Au wato yake ta au muwajjatun, haka ne? Au muwajjatun tunazzimu khatwaha, ko wata mafiskanta da take tsara tafiyar jirgin. Wato muwajjaha shine mafiskanta. Ko da jirgi ai suna sanya mashi wani abin da zai riƙa abin nan shi, ko in zai yi hanyar da ba nan ba za a nuna mashi, ko haka jirgin ruwa yake, da ya tunkari inda ba nan ake so ba, wata na'ura za ta nuna cewa ba nan ba ne. To kar mu manta wancan lokacin ba na'ura, ana ganewa, ba waya, ba komi, katako ne kawai, ba ma injin a wancan lokacin, zallan katakon ne, jirgin zallan katako makare da kaya, amma ba matuki, babu kowa da yake tukawa, babu shi. Afa yasihhu zalika fil fikri? Imamu Abu Hanifa ya ce irin wannan jirgin da yake tafiya tsakiyar teku cikin irin wannan yanayi, shin wannan abu ne wanda hankali zai karɓa? Eh, hankali zai yadda a ce ga wani ko kwale-kwale ne aka ce ya tsallaka daga gaba zuwa gaba Ba kowa kuma makare da kaya, kuma ya je inda ake so ya sauke nan ya kai. Wannan ya daidai da hankali? Bare jirgin ruwa babba wanda ke shiga babban teku, don teku daban kogi daban. Ana ganewa? To shine wannan ya yi daidai da hankali? Sai tambaye su. Fagalu suka ce la, inna hadha shay'un la yaqbaluhu al-aqlu wa la yujizuhu al-wahm. Kai gafata mala, ayyuha shek, gafata mala, wannan abin da ka faɗa ai hankali ba zai karɓe shi ba, sannan ma saƙe-saƙe ma ba zai iya saƙo shi ba. Kun san akwai saƙe-saƙen zuciya ta saƙo maka abin da ba zai yiwu ba. To wannan ko saƙe-saƙen zuciya ba ta saƙo shi don ta san ba zai yiwu, don ba za a karɓa ba. Ana ganewa? Ai ba zai yiwu ba. To faƙala sai ce subhanallah, wato ba zai yiwu a ce jirgin ruwa ya tafiya ba matuƙi ba cikin teku kuma ba kare da kaya sannan ya je inda ake so, ba zai yiwu ba. Sai ya ce tunkiruna an tajari safinatun fil bahari jaryan muhkaman, ku ɗin nan kuna ƙaryata a ce ga jirgin ruwa ya yi tafiya cikin teku, tafiya cikin tsari, min gairi an yakuna laha rubbanun ya ta'ahaduha, ba tare da wani matuƙi wanda yake saita ta ba. Ana ganewa? Ai kaga ba su yadda ba. Mu ma na akwai wanda ya yadda? Ai kaga babu. Saboda me? Wanda ma bai yadda da Allah ba ya ce hankali ba zai karɓi wannan magana ba, saƙe-saƙen zuciya ma bai saƙo wannan magana. To shine ya ce yanzu jirgi ne ƙwara ɗaya nake muku magana tal a cikin teku ƙwara ɗaya, kun ce haka ba za ta yiwu ba ko? Ko? Wato ƙirru da ƙiyama hadal kauni bi biharihi zakira. To ina ga wannan duniya wanda kaso 3/4 na duniyan nan ruwa ne, ko ba haka ba? Teku, jirgi nawa yake cikin teku? Wa ya san iyaka? Akwai ƙasashen da ma ba su da hanyar abin nan transportation kamar me, kamar jirgin ruwan, saboda su ruwa ne ko ina. Yanzu ku kuna buɗe baki da kanku kun yarda cewa duniyan nan da kuke ciki da tekunan ta manya-manya wanda suke makare, ko wa aflakihi as-sa'ira, da abin da ke cikinsa na falaki, rana da wata wanda yake tafiya, wa tsairihi as-sabihi, da tsuntsaye da suke shawagi, wa hayawanihi as-sarihi, da kuma ainihin dabbobi masu kai komo su je su dawo. Kuna nufin cewa duniyan nan gaba ɗaya tana tafiya ne min gairi sani'in, babu wanda yake tafiyar da ita? Zai yiwu? Idan ba ku yadda jirgin ruwa ba zai iya tafiya ba tare da matuƙi ba, ya duniya za ta tafi ba tare da wanda yake tuƙa ta ba? Ai ana ganewa. Idan jirgin ruwa shi kadai ne a teku ɗaya, nan kuma duniyar gaba ɗaya ma ruwan ne, ga mutane, ga tsuntsaye, ga dabbobi, ga tudu, ga kwari, ga duwatsu, ga wannan, ga wancan. Kun ce wancan bai yiwuwa a hankalce a ce ba mai tafiyar da shi, to ya za a ce duniyan nan a hankalce ba mai tafiyar da ita? Kaga wannan ba su buƙata aya. Wancan shi ke buƙata aya, ba ya yarda da aya ba. Su waɗannan ba su yarda da Allah ba, bare ka kawo aya. Kana kawo aya zai karyata. Ce ai ban yarda ba ni dama, ina ruwa da wata aya, na ma san ina ruwa ma da Allah, bare wai ya ce Allah ma ba ruwa na da shi, bare ya ce. Ai kaga ba zai yarda ba. Amma sai aka kawo masa hankali. A hankalinka kana ganin duniyan nan zai yiwu a ce ba mai riƙe da ita? Eh? Zai yiwu? To kaji wanda yuhkamu ko yuhkimu sana'atahu, wanda yake ainihin tsara wato tafiyarwarsa, wa mudabbirin yuhsinu tadbirahu, da wani mai tsari da yake tsara tafiyar da duniya, zai yiwu a ce ta zauna ba kowa? Amsa menene? A'a ko? Sai ya ce tabban lakum walima ta'fikun, wato tir da ku da abin da kuke tunani, tir da ku kuma tir da tunaninku. An gane? Yawwa, wannan Abu Hanifa ne ce tir da ku. An za an ce tir da mu, ce an zage mu. Eh? Ce ku ne cin amana, ku ne zalunci, ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kai, amma tir da ku. Ya cewa za ka yi mun gode da ma aka yi tir da mu, tunda ba wuta aka yi ba ko ba dai tir da mu aka ce ba. To idan mun gyara a ce madalla da mu. Eh, Eh, ko ba haka ba? Annabi Dawuda da ya bi Allah, ya bi Allah, sai Allah ya ce mishi ni'mal abd. Allah ya ce madalla da wannan bawa, innahu awwab. Aiki yayi aka ce madalla da shi. To mu ba mu komi ba, abinda muka yi na aitir da mu ne. Idan da za a ɗauko mana kowane a fallasa shi, a tona mara asiri, a fito da irin abubuwan da yake yi, malam, ƙarshe tir za a yi da mu. Har kullum mutanen da suke ganin ba su da kirki, to sun fi samu su tsira akan waɗanda suke ganin kirkin kansu. Duk wanda yake ganin kirkin kansa, da wuya in bai kife ba. Ana ganewa ai. Amma dai bari mu karasa, kar in yi karatun kafin karatun. Bari mu je wannan ƙarshen rayuwar shi, sai mu auna da kanmu. Ko yanzu dai aka tsaya a ce wai Imamu Abu Hanifa inda yake son zuwa, wai mu ma nan muke son zuwa, dan wai ne. Wa ba'd, bayan nan, faqad qata Abu Hanifata rihlatal hayati kullaha. Haka dai ya keta rayuwarsa gaba ɗayanta, yunafihu an dinillahi, yana kare addinin Allah, bima wahabahu al-khaliqu min hujjatin baliga, na baiwa da Allah ya mai na hujja. Na sha gaya muku, wannan abin da kuke gani baiwa ce, ko dai ya zama kana ma da lokacin da za ka yi, ko kana da baki. Yana buƙatar lokaci, yana buƙatar baki, yana buƙatar ilimi, yana buƙatar abubuwa da yawa. Wasu Allah ya ba su dama su yi, wasu Allah bai ba su dama ba. Wa yujadilu an shar'ihi bima habahu Allah min mantiqin fadhin. Yana ja in ja akan shari'ar Allah wajen ba ta kariya da abin da Allah ya masa kyauta na mantiki, na salo fadhin, wato na daban. Allah ya ba shi salo na musamman. Ai ko nan muka tsaya iya nan fa, an dan ciro mana tarihinsa ne kaɗan ana jefa mana salo. Ana ganewa salo. Eh, to kaji. Falamma atahu al-yaqin, a lokacin da mutuwa ta zo wa Imamu Abu Hanifa, wajadu fi wasiyatihi, sai aka gani rubuce cikin wasiyarsa, annahu azama ala ahlihi, ya yi rantsuwa akan 'ya'yansa, wato an yadfinuhu fi ardin tayyiba, su binne shi a ƙasa ta halal. Ƙasa ta halal. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. An gane? Ardin tayyiba, ƙasa ta halal. Ba ko ina yake so a kai shi abin ne ba, a nemo ƙasa ta halal a kai shi. Wa an yujannibuhu kulla makanin fihi shubhatu gasbin, su nesa tashi da wurin da ke da shubuha na kwaci. Idan da gonar wasu mutane ne, ana son filin makabarta, sai sarki ya amfani da ƙarfin shi ya ɗiba a gonar wasu, ya ce ya ba da a filin makabarta. Kaga menene akai? Me akai? Ƙwace. Sai to ka abin ne na a nan, ban san kes a filin alkiyama. Ana ganewa? Wanda bai yarda abin ne shi a ƙasa a fili na haramun ba, magana ya ci haram bai taso ba. Eh, fili na haram bai yarda kai shi ba. Don haka wasiya ce rubuce: yara, ku san inda za ku binne ni, ku kai ni can daji na Allah, wuri yadda yake na Allah ne, can daji ku binne ni can, wanda ba wanda zai ce an binne ni a ƙasar shi ko a filin shi. Hai, wasu mutane Allah ya taimake su. Falamma balagat wasiyatuhu al-Mansur, a lokacin da wasiyarsa ta kai wa sarkin musulmi Mansur, kala yake cewa man ya'ziruna min Abi Hanifa hayya wa mayitan. Iko sai Allah, wa zai kauda mana zargin Imamu Abu Hanifa? Yana da rai ya maida mu abin zargi, bayan ya mutu ma ya maida mu abin zargi. An gane maganarsa. Bi ma'ana, Abu Hanifa ya jefa mu a matsayin da mutane ke zargin mu ba mu kyautata mashi ba, ba mu ba shi haƙƙinsa ba. Ana ganewa? A matsayin mu na sarakunan zamaninsa, abin da ya kamata mu yi akan haƙƙin mutum irinsa ba mu yi ba. Yana da rai bai ba mu dama ba. Kar ku manta, ai shine ba da kuɗi a jiya ko ya ce a ajiye abin nan, yalla bai aje mun kuɗin nan a gurinka sai na ne ba da ko ba haka kai ba. Ƙarshe ya ƙyale shi da abunsa, ashe ba karɓa zai yi ba. Eh, to ka gani, yana da rai mun zama abin zargi, bayan ma ya mutu ma muna nan a wannan matsayin. Ya ba mu dama ma mu ba da inda za a binne shi ya hana. Dama mu ba da inda za a binne shi ya hana. Malam, yanzu ana malinta, ya malinta ya kwatano ƙwarai kuwa. Wai mutum wai yana so ya ga maka wai malinta. Don Allah, waɗannan da muke karantawa labarinsu ne ko kayalu ne?
Inda za mu yadda cewa mu da muke irin wannan malinta yanzu, gaskiya mu mutane ne daidai mutanen zamaninmu, mu ma 'yan duniya ne, ko ba haka ba? Mu kaga mun faɗi gaskiya. Amma mutum ya riƙa nuna shi na Allah ne, kuma ba na Allah ba ne, tun daga zahiri, kuma ba dama a ce ba a yi daidai ba. Malam, wannan ita ce malinta. Yanzu kai wannan za a karɓi kuɗin gwamnati, ya za a karɓi wani abu na gwamnati? Kowa na da haƙƙi a gwamnati. An zo ana badawa gama gari, gwamnati na raba wani abu, za ka karɓa. Kai ma abin da kamar da ake raba abinci gidan abin da Usman Ibn Affan, ko ana raba gari, ana raba riguna, kai ma za ka karɓa, ɗan ƙasa ne kai ma, kai ma daidai da kowa kake. Amma a ware ku malamai, a shirya muku shan ruwa, don Allah wannan kuɗin da aka shirya muku shan ruwa, shi wanda ya shirya muku shan ruwan kuɗin babansa ne? Saboda Allah. Ya? Ƙiri-ƙiri malamai suna cin haram, ana ɗaukar su hoto. Kuma in ka zo za su nemo ayoyi su halatta wannan magana. Shi ai wannan abun yana cikin ƙa'idar ƙasa, ƙa'ida ce ta ƙasa, kowa ma ana mashi. Malam, kai ba kowa ba ne, kai malami. An fahimta ai? In kuma baka je ba ma kulla ma sharri, gara ka je ka yi zaune. An kira kai ma ka je ka zauna ka ta juye idanu, dan ya fi ma sauƙi akan su nuna ka su ce dan Boko Haram ne. Eh? Idan aka ce yau ana kiran ku gidan shugaban kasa ko gidan minista ko gidan gwamna a sha ruwa, in dai fitaccen malami ne kai, sunanka ya fita an kira ka, malam in ka ki zuwa sai sun ce ai wannan labai dan Boko Haram ne. Su za su cinna maka a zuwa kama ka a kashe. Ina fata ana fahimta. Wa'annan su ne malamai inda za a binne shi ma, inda za a binne shi. Eh, to kaji idan mutum zai malintarsa kawai ya kwato ne ji ya san ba irin malinta waɗannan yake ba, malinta ce ta 'yan duniya ta ƙarya. Yawwa, to kaji yake cewa laqad ausa Abu Hanifa bi an yatawalla ghaslahu Al-Hasan bin Amara. Abu Hanifa yayi wasiya ya ce wanda zai mashi wanka Al-Hasan dan Amara. Falamma gassalahu, lokacin da mai wanka yake masa wanka, qala sai ya ce rahimakallahu ya Aba Hanifa, Allah ya ji kanka ya kai Abu Hanifa, wa ghafara Allahu laka, Allah ya fi maka. Abu Hanifa ka yi aiki, Allah ya ji kanka ya fi maka. Fa innaka lam tuftir mundu 30 sana, kai ɗin nan baka taba shan ruwa ba shekara 30 da ta wuce, baka taba zama ba azumi ba. Ana gane bai azumi ko da yaushe shekara 30 baya. Gaskiya wannan sai dai Allah ta'ala ya shigar da mu inda ya shigar da su da soyayyarsu, muna ƙaunar su. Eh, almar'u ma'a man ahabba, to ma fake da wannan tunda muna ƙaunar su, almar'u ma'a man ahabba, to shikenan mu ne yan ma'a man ahabba. Amma dai wannan munzu salasina aman ko munzu salasina sana, malam ba mu ba ne. Walam tatawassad bil laili yaminaka munzu 40 sana, ba a taɓa samun inda damanka ta kwanta a shimfiɗa ba cikin dare shekara 40 da ya wuce. Yanzu ya mutu ne ake faɗin halinsa. Shekara 40 da ta wuce, wannan wanda ya san shi ne bai taɓa ganin ya yi baccin dare ba shekara 40. Shekara 40 baya ba baccin dare. Yaya? Eh? Malam, mu fa karatun magariba ake muna bacci. Ko ba haka ba? Yanzu don Allah wanda ake karatun magariba yana bacci, malam idan ya samu gado ya za ƙari. Eh? Saboda Allah. To wai kuma dole sai an ce ɗaya kake da Imamu Abu Hanifa ko an siffanta ka da malinta ka masa? Shi yasa da za mu haƙura mu saki malintan nan mu ban masu. An ce malamai ce ba mu ba ne malamai, kun je da malamai suke. Da aka ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u, waɗannan ake nufi malam, ba mu ake magana ba. An gane ai? Da Allah ya kawo inna ma kaga lil hasari ko inna ma yakhshallaha min ibadihi al ulama, masu tsoron Allah. Malam idan ka kalle mu a yau, in dai mu ka auna da ayan nan wallahi sai ka karanta Qur'ani. Eh? In dai mu za ka auna da ayan nan wallahi za ka kare da ta Qur'ani, ka ce kai wannan magana ba haka ba ne. To magana haka take wallahi, amma wa'annan ake nufi wanda shekara 40 bai yi baccin dare ba. Ha malam wannan ban iyawa. Eh, ai gaskiya guda ɗaya ce. Iya wannan shekara 40 ba baccin dare, malam wani lokaci ma baccin a kujera yake kama ka, sai dai ka ji kiran sallah asuba. Saboda ciki malam an ci haram, an ci haram ƙwarai kuwa.
An wuni aikin da ba a so, mutum ya ci haram, ya yi wasu abubuwa daban-daban da kamiyamiya da matsaloli. Abin da kake ci yana da alaƙa da tashin ka sallah asuba. An fahimta ai? Karɓar gaskiya tana taimakawa bawa ya zama mutumin kirki. Kin karɓar gaskiya ba taɓa kai mutum ko ina ba. Wannan kuma shine abin da muka ƙi karɓa. Sai ai kaga kullum sai ya zauna ya zagi malamai. Wa'annan malaman wa ma yake da ƙofar zagin su? In kana nufin kai ne malami an zage ka, to wannan ka je an zage ka, yawa ya rage naka, kai ka faɗa. Amma in dai malamai ne waɗannan ba su ma buɗe ƙofa bare a zage su, to ta ina za ka zage su? Malamai ake magana jama'a, malamai. To wannan su ne malamai. In ka ji ana malam, to wannan malam kenan. Shi yasa ma ya ce walaqad ata'abtal fuqaha min ba'dika. Imamu Abu Hanifa, ka wahalar da malaman shari'a bayan ka, domin malamai in suka zo bayan ka sai sun zage sun yi karatu. Domin ka riga ka buɗe ƙofa, ka ba da wahala. Kamar yadda abin nan Umar dan Khattab yake cewa Abubakar cewa ka wahalar da duk wani shugaban da zai zo bayan ka, dan dole ya ƙoƙari ya kwatanta, ko bai kamo ka bai kwatanta. To nan ma Imamu Abu Hanifa, duk wanda yake so ya zama faqihi to shi ma sai yayi da gaske. Shi yasa Allah ta'ala ya kawo irin su Imamu Malik da sauransu. To wannan dai shine ƙarshen tarihin shi al-Imamu Abu Hanifa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.